أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ji wato tun kwanaki dai haka muna dai ta jin abubuwan da mutane suke faɗi game da irin halin wahala da ake ciki, wanda kowa ya sani, kowa ma yana cikin wannan wahalan banda azzalumai wanda su suka haddasa matsala ɗin. Don haka kuma kafin lokacin ma akwai matsalan tsaro. Yanzu ko mutum yana cikin gidan shi dama a tsorace yake, don bai san me zai iya faruwa da shi ba. Da can sai a kan hanya, da can na san muna yara akan ce an saci mutane, masu yin tsafi da mutane suna satan yara, har iyayenmu su riƙa ja mana kunne cewa mu zama irin mu kula idan mun fita, in wani ya ce mu zo ba mu san shi ba, kada mu bi shi in mun je, irin dai wa'annan abubuwa. Amma lokacin ana cewa ana sace mutane ne, ana tsafi, ba irin wannan da ake yi yanzu ba. Kuma sai ka fita haka kawai cikin gidanka ba za a same ka ba. Amma yanzu har cikin gida, ko cikin dare kana cikin gida hankalinka ba a kwance ba, don za a iya zuwa a ɗauke ka. Wannan kenan. Sannan kuma banda wannan kuma, kafin wannan ma akwai matsaloli da aka kirkiro wanda ya sa ya zama ba mutum ba shi da aminci. Da can ko tafiya za ka yi hankalinka a kwance, ba ka da matsala cewa akan hanya wani zai tsare ka. Of course daga baya akwai irin su 'yan fashi ɗin nan sukan tsare hanya. Daga baya ne ma abun ya zo arewa, da can babu, a kudu muke jin labarin muna yara. To daga baya abun ya zo arewa, ya zo aka ce yanzu kuma armed robbers sun zo, aka fara yi, aka yi ta yi. Daga bayan ma, daga baya sosai, ba wai da jimawa ba. Shikenan. To ana cikin wannan kuma, to shine kawai matsalan da ake samu. Amma kawai sai aka bullo da wani abu, aka ce wai shi Boko Haram. Aka yi ta, sai ka ji bama-bamai suna tashi, su tashi a masallaci, su tashi a coci, su tashi a wuraren, a kasuwa, su abin da aka ce wasu wai Boko Haram. Kuma tun lokacin aka yi ta jan, malam ya ta jan hankulan mutane cewa ba wani Boko Haram, wannan shiri ne na ƙasashen Turai, suna son su zo su kwashe arzikinmu ne. Amma mutane suka ƙi sauraro. An yi magana, an yi magana, suna ganin kamar ma kawai ana dai faɗa ne. Alhali gashi muna iya gani ma, in an ce akwai wani abu shi Boko Haram, ya kamata mu ga dama ya zama an san su, ga masallacin su, ga irin abin da suke yi, ga ma irin ra'ayinsu, ga abin da suke son su tabbatar, sannan mu ji su ce kuma duk in abin hanyar da za su bi su tabbatar shine su tada bama-bamai su kashe mutane. Amma haka kawai abin yake faru. Su aka malam yayi ta jan hankalin mutane, yayi ta gaya musu ba Boko Haram ba, dabara ne, suna son su kawo rashin tsaro ne a ƙasan, suna son ne su zo su abin nan su kwashe arzikin ƙasan. Mutane suka ce suka ƙi, yadda suka saba, suka ƙi sauraro. To sannan ana cikin haka kuma sai aka ce wai ga wasu bandit, wai ma'ara, wai su kawai hari kawai suke yi, suna zuwa ne kawai su kai ma mutane hari, abun nan su kashe mutane. Kuma wani lokaci ba ma za su ɗauki komai ba, kawai za su kashe mutane ne. Aka yi ta wannan, aka yi ta wannan. Sannan aka ce kidnappers da duk wa'annan abubuwa. Kuma dama tun kafin lokacin, idan mun tuna za mu ji cewa a baya akwai lokuta, wannan gabatarwa kawai nake yi, akwai lokuta daban-daban da malam ya ja kunne mu, hatta akan irin checkpoints ɗin nan, kafin a sa checkpoint sai da malam ya ce za su, yana da labarin su Isra'ila sun ba azzalumai shawara za a sa checkpoints. Kuma wato mafarin kawo rashin tsaro kenan a ƙasa. Duk inda suka yi, sun yi a Lebanon, sun yi a wurare da dama. Mafarin kawo rashin tsaro a ƙasa abin da suke yi kenan. Amma dai duk wannan kiran da aka yi, mutane suka ki sauraro. To amma alhamdulillah yanzu, tunda akalla even though ba wai mutanen sun ce yanzu sun ji kiran da malam ke musu ne, yanzu sun fahimci gaskiya ne, yanzu suna son su koma addini ne ba, amma akalla yanzu dan wahalhalun nan da ake ciki da rashin tsaro da tashin hankali ya sa mutane sun dawo cikin hankalinsu, suna tunanin su za su tashi su yi ƙoƙarin su yi wani yunƙuri, su yi wani abu don kawo gyara. To amma abin da ya ba da mamaki shine sai suna yi kamar ba su ma taɓa sanin ana wannan kiran ba.
Shekara 40, fiye da 44 da aka fara, tun kafin 1980 aka fara wannan kira ɗin. Amma lokacin da abun ya fito a sarari, aka fito da abun a sarari, da ana yi a asirce. Muna ɗalibai a makarantu, manyan makarantu kamar irin su university da kuma gaba da secondary. To a lokacin abun nan ana yi a asirce, amma daga 1980 aka fito da wannan kiran a sarari, wanda yau in an ƙirga shekara 20 da 44 kenan. Amma wai sai mutane yanzu suna magana kamar ba su taɓa sanin ana kira ba. Yana da kyau da ya zama cewa mutane sun gano cewa ashe yadda malam ya sha faɗa cewa ba mala'iku ne za su sauko su zo su kawo mana canji ba. Ba kuma haka kawai za mu farka wata rana mu ga komai ya canza ba. Dole sai mun tashi mu ce ba mu yarda da zalunci ba, sannan komai zai canza. To tuntuni malam na wannan magana, an ki sauraro, an ki, ana ji sai a ji kamar ba a ji ba, sai ma izgili ake ta yi. Amma yanzu da aka fara, da mutane suka fara nuna cewa wahala ya ishe su, suna son yanzu su tashi don su yi ƙoƙarin ganin cewa ko za su iya samun canji, sai ya zama suna yi kamar wasu wai ba su taɓa jin malam yana wannan kira ɗin ba. To kuma sannan wasu kuma suna kiraye-kiraye. To akan wannan kiraye-kiraye ne suna kira ga su 'yan uwa, wato irin almajiran malam, cewa su fito su yi kaza, su yi kaza. To shi yasa akan wannan kiraye-kirayen ne sai na ga cewa to yana da kyau ya zama an yi musu bayani ko kuma an yi musu raddi wanda su za su gane, wanda kowa da kowa in ya saurara zai gane cewa lalle kam an daɗe ana kiran mutane akan cewa, wato an daɗe, ko kuma in ce ba zan ce an daɗe ba, malam ya daɗe yana kira. Kuma farkon kiran nan tun muna yara ne. Ni yanzu da nake magana shekara na kusa 63 yanzu, gab nake da in cika a shamsiya. To kuma wannan kiran an fara ne shekara na 10 a lokacin, 17. Amma yanzu na kusa abun nan 63. Kuma tun lokacin mu muna matasa ne, muna yara lokacin aka fara kiran nan, kuma mu muka amsa ma malam. Sannan kuma amma yanzu sai wasu suna magana kamar dama ba su ma taɓa sanin wannan kiran ba, kamar ba taɓa yi ba. To a kan wannan ne sai na ga cewa to yana da kyau ya zama cewa in tunatar da mu gaba ɗaya da sauran jama'a su gane cewa wannan kiran tuntuni ana kira. Amma akwai abin da ake kira a kan shi kuma ne tun shekara 40, fiye da 44, muna farawa suka fara azabtar da mu, suka fara mana izgili, suna azabtar da mu, suna, ban san me zan ce ma, victimizing ba. Mu lokacin muna makaranta ana victimizing ɗinmu, wato irin kaman wani lokaci ka ci jarabawa ma su ce baka ci ba, ko kuma ka sake maimaitawa ko wani abu da ya maka, shine victimization. Wato dan ra'ayinmu ba abin da ba su yi mana ba akan wannan abun nan, wannan hanya ɗin. Sannan daga baya ma an san dai, daga baya dai an san dai har ma da su kisa da sauransu, wanda yanzu kowa na iya ganin abin da ke faruwa. Abin da nake cewa shine tun farko, tun yanzu an yi shekara 44 ana wannan kira ɗin. Kuma ana fara kiran kawai suka diran mana, ba su ba mu ma wani dama ba, ba su ma ba mu ɗan sarari su ce bari mu ɗan ga me suke cewa ba. A'a, attack ne kawai. Ana farawa kawai hari ake ta kawo mana ta hanyoyi daban-daban. Da yadda na ce akwai muna ɗalibai a matsayin abin azabtarwa, mutum ma ya ci jarabawa su ce bai ci ba, ko su ce sun kore ka daga makaranta, ko su ce abubuwan da ya ta faruwa kenan. Sannan kuma tun farko su kurkuku ne, su police station ne, su tsare da duka da menene, ba abin da ba su yi ba. Kuma al'umma suna kallo, suna ganin waɗannan abubuwan da ke faruwa. To sai yanzu da aka fara wannan kiraye-kirayen ana cewa abin nan, kuma tun farko dama da malam ya fara wannan kiran yana magana cewa mu ɗin nan a da can ba haka nan bature bai zo ya same mu ba mu da ci gaba, ba mu da kome ba. A'a, ya same mu ne muna da ci gabanmu, muna da tsarinmu na musulunci, muna da abin nan kome ma, tsarin kome na rayuwa ya zo ya same mu ne. Kuma ba kawai ya zo ne cikin ruwan sanyi ya kawo mana tsarin shi ba. A'a, sai da ya yi dalan gawawwakin kakanninmu, a kan dalan gawawwakin kakanninmu, a kan shi ne ya kafa wannan tsarin kafirci wanda da shi ake tafiyar yanzu, wanda yanzu shi ne yake haifar da wannan zaluncin da mutane suke gani a yanzu da wahalan da suke ciki. To Kuma abun nan ya ce kuma tun da mu muna da abun da muka Bature ya zo ya same mu da shi, ko da yake ba lokacin da Bature ya zo, abun takaici shine dama asalin abun Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya rahamshe shi, Allah ya saka mishi da shi da almajiran shi, Allah ya saka musu da kyakkyawan sakayya. Su ne suka zo suka tarar da musulmi a nan wanda ba sa aiki da musulunci, kamar yadda muke a yanzu. Musulmin da ba sa aiki da musulunci, ga su musulmi ne, Alkur'ani suna sallah, amma ba sa aiki da dokokin Allah. Ya zo ya tarar da wannan kuma ya yi gwagwarmaya, ya kira mutane waɗanda suka amsa mishi suka amsa mishi, waɗanda ba su amsa mishi ba, musamman su masu iko a lokacin, suka yaƙe shi, suka tursasa musu, suka azabtar da su. Daga ƙarshe Allah Ta'ala ya ba su, suka nemi su kashe shi, ya yi hijira, suka bi shi da yaƙi, suka kare kansu. Daga nan Allah Ta'ala ya ba su nasara, aka yi ta fafatawa, daga ƙarshe suka samu nasara, suka kafa tsari na musulunci wanda da aka kafa komai sai ya zama cewa duk zalunci da can mutane suna cikin irin wannan zaluncin da muke ciki, wato a arzikinka ma sai a ƙwace maka, kai matanka ma sai a ƙwace, gonanka ma sai a ƙwace, da sunan wai na sarki ne. Amma shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi gwagwarmaya, ya tabbatar da addini, ya kawar da wannan zalunci, ya zama an daina zalunci. Amma Shehu Usman Dan Fodiyo na barin duniya ba da jimawa ba, al'adan mutane yadda suka saba yi, shikenan su aka fara komawa abin da ya zo ya yaƙa, aka fara komawa gidan jiya, aka fara lallacewa, aka fara zaluntar mutane, aka fara kuma kauce ma addinin Allah. Ana cikin wannan shine Turawa suka zo. Duk da a ce sun zo ana kan tafarkin Allah ne, Turawa ba za, Allah ba zai taɓa ba kafirai hannun sama akan mumune ba. Amma sun kauce ne daga abin da Shehu ya zo ya kira, sun koma abin da ya zo ya yaƙa, sun koma kuma shi suke rayawa. Suna yi kamar dama ya zo ne ya kafa mulki, kuma ya zo ne abin nan, shikenan. Sai shi a cikin irin wannan halin, 'yan kalilan, akwai 'yan kalilan wanda suka duk da haka sun riƙe addini, amma kuma mafi yawa sun gafala, sun shiga bin son rayukansu. Shi yasa Turawa da suka zo suka iya samun nasara akan mutanenmu. To malam, abin da malam ya ce mana, ya ce ga yadda tarihinmu yanzu, tun da ba Turawan sun tafi da gangan jikinsu, ko da yake sun ce sun ba da abin da suke ce ma 'yanci, amma ba 'yanci ba ne, amma dai akalla ba su a nan da gangan jikinsu. Me zai hana mu koma abin da dama muka gada? Wato abin da wato muka gada ma ba wai daga wajen Shehu Usman Dan Fodio, a'a, tun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa. Me zai sa mu koma wannan abin da malam ya yi shekara da shekaru, duk shekarun nan? Kamar yadda nake ce muku, ni din na yar yarinya ce a lokacin, a tun da shekara 17 lokacin ni yarinya ce. Sannan shi ma malam ma da yake kira, lokacin da ya fito da kiran a sarari, shekaran shi 20 da wani abu. Tun lokacin ake wannan kiran, amma dai ya zama cewa wato kuma aka fuskance mu da bala'i da azaba kala-kala, amma dai mutane suka yi kaman ba su ji ba. Sannan kuma a lokuta daban-daban malam ya sha jan hankalinmu akan abubuwa daban-daban. Zan ba da misali na wasu abubuwa. Malam ya sha jan hankalinmu akan cewa akan wasu abubuwa a baya, sai mutane su ƙi ji, amma daga baya sai su zo su ga ashe abin da yake faɗi gaskiya ne, amma ba za su ce a ashe gaskiya ne abin da yake faɗi, sai su yi shiru da bakinsu don ba sa son gaskiya. Dama Allah Ta'ala yana faɗi a cikin, ya faɗa a wani waje a cikin Alkur'ani cewa wa in yarau, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in yarau sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yarau sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila. Haka mutane suke tun fil azal. Duk lokacin da suka ga hanya na shiriya, ba za su ɗauke shi hanyar shiriya ba, amma duk lokacin da suka ga ɓata sai su ce yauwa, yanzu muka ga gaskiya. Ba wani annabin Allah da ya taɓa zuwa ya kira mutane suka ce a ya lalle dama muna cikin, ka zo mana da shiriya, sai an yi mishi sai an yi inkari, an ce ba haka nan ba ne. To abin da mutanen ƙasar nan suka yi ta yi kenan. Sai ya zama cewa wato duk lokacin, zan ba da misali, kamar misali tun farko wani kamar wajen su alif 980 da wani abu ɗin nan da aka fara faɗa da Kiristoci, aka ce wai jihadi ne, ka je ka yi faɗa da Kirista, a je a ƙona coci, a yi wannan, a yi wannan da irin waɗannan abubuwa ɗin. Malam ya ce ba shi ne jihadi ba, kuma su Kiristoci ba su ne abokanan gabanmu ba, ba su ne abokan su waɗanda su za su suke farin ciki da a yi faɗa ɗin nan.
Su suna son a yi faɗa ne sai a manta da zaluncin da suke yi. Idan kuna faɗa tsakaninku, yanzu kuna faɗa tsakanin Kirista da Musulmi, shikenan azalumi dai zai ci gaba da mulkin shi, ya ci gaba da zaluntan ku, dukan ku ana zaluntan ku. Kun ga kun zama wawaye kenan. Malam ya ta ce mana ba haka nan ba ne. Wani suna cewa kaga an ga jihadi ana ƙoƙarin a kauce, wai jihadi shine ka je ka yi faɗa da Kirista, alhali abin da ke iko ma ba musulunci ba ne. Malam ya ce ba haka ne ba, ba wannan hanya ba shine jihadi ba, ba hanya ba kenan. Amma aka ki sauraron malam. Ya zama cewa aka ci gaba da abun nan, a yi in aka yi wannan ya kwaranye sai a sake yin wannan. In aka yi su ma Kiristocin ana zuwa a hura musu kunne a ce da musulmi za su yi faɗa, su ma su je su kashe musulmi. Aka haka nan aka yi ta yi. To aka ji ki sauraron malam. Ban dai san ko har yanzu ma, har yanzu wato musulmi wata rana za su sake, ni ban ma tabbatar wai sun ma ji magana wai yanzu ba za mu samu wata rana da kuma wasu za su ce wai ga jihadi nan za su je su kashe musulmi, tunda har yanzu wasu harka nan suke da ma Kiristocin ma su je su tsare hanya su ce suna kashe musulmi, su kuma musulmin ma su ma su kashe haka nan. Ana ta ce musu ku kuna wannan, wayannan da suke haddasa faɗan nan su suna son ku yi ta faɗa ne tsakaninku, su kuma su ci gaba da zalunci. Suka ki sauraro. Wannan kenan. Sannan kuma banda wannan, akwai lokacin da aka bullo da batun Saddam Hussein a nan ƙasa. Lokacin da Saddam ɗin nan shine shugaban Iraq, wanda karen su America ne, dama su suka kafa shi, sannan kuma suka sa shi ya yi abubuwan da ya yi, ya kashe musulmi da yawa na ƙasan shi, ya je kuma ya yaƙi ƙasan Iran lokacin da addini ya tabbata a Iran, ya je yaƙi ƙasan Iran abin nan, su kuma American duk suka sa shi. Da suka ga cewa kuma ya kasa musu abin da suka yi, kuma sun tara duk makaman duniyan nan, duk makamai sababbi da aka yi da a Jamus, America, Ingila, ko ina duk ƙasashen Turan an je an jibge mishi don ya rusa wannan jamhuriyar musulunci sabo da aka kafa. Da suka ga ya kasa yi, sai suna jin tsoron yanzu tunda ya samu makaman zai yi amfani da wato kuma ya samu ilimin yadda makaman yake, yanzu zai iya amfani da shi a kansu. Sai suka kirkiro wani abu wai yana da nuclear, yana da makamin nuclear, kuma ƙarya ne. Sai suka kai mishi hari. To da mutane suka ga wannan, kun ga Imam ya zo, Imam Khomeini ya zo, ya yi jihadi irin na irin in ka ji tarihin Imam Khomeini kuma ka gan shi ma, ka ji tarihin Imam Khomeini, zaka ga kamar tarihin Shehu Usman Dan Fodio, kamar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma da suka gan shi, gashi kana ganin Imam zaka ɗauka in an ce maka wannan manzon Allah ne ya dawo duniyan nan, in wani ya ce maka kai baka sani ba, aka ce manzon Allah ne kamannin shi haka yake, ka ga hoton zaka ce ya haka nan, dan da ka gani shi kaga bawan Allah, kaga mutumin Allah. Amma wannan mutane ba su ce sun ga gaskiya ba. Amma da suka ga Saddam Hussein da kafcecen gashin bakin shi, yana ya rubuta Allahu Akbar a tuta don ya ruɗi musulmin duniya, mutanen ƙasa, musulmin ƙasar nan duk suka ce eh, har sa ma sunayen yaran su suke sunayen yaran su Saddam. Sannan kuma suka yi ta ga jihadi ne, Amirul Mu'minin kaza, suka yi ta shirme. Malam yayi ta kiran mutane, ya ce ba wannan ne hanya ba, wannan shi wannan mutumin karensu ne, kaman kare ne ya juya akan iyayen gidan shi. To kai da kare da uban gidan, ina ruwanka da su? Ba bai shafe ka ba. A'a, suka ce ha ba ga jihadi ya da wanda da abun ya zo ya kwaranye, sai zama kuma sai ba su ce a ashe gaskiya ne, ashe gaskiyan kai aka da ma ya kwaranye aka bayanai suka yi ta fitowa game da Saddam da shi da 'ya'yan shi, yadda suke fasadi da shaye-shaye da menene. Mutane ba su ce oh ashe wannan ba ma mutumin Allah ba ne. A'a, da yake kamar yau nan ayan ne da aka ce wa in yarau sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yarau sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila. To haka mutanen ƙasar nan suka yi, sai zama cewa wato sun da kuma ya kwaranye, maimakon su ce a ashe malam Zakzakin nan gaskiya yake faɗi, ashe ya sani, to yanzu daga yanzu bari mu saurari me yake cewa, suka ki sauraro. To misali fa nake baku. Sannan kuma aka zo bayan wannan aka ce ga shari'a, wani gwamna ya ce wai shi zai yi shari'a. Malam ya ce ba haka ake shari'a ba. Ku lura fa, tun fa shekara 1980 aka fito da wannan kiran a sarai, aka fito aka ce mu musulunci kawai muke so, addini muke so ya tafiyar da rayuwarmu, shari'an Allah muke so ya tafiyar da rayuwarmu. Mutane suna mana izgili, sun ƙi su amsa wannan kiran. Amma lokacin da shi wani gwamna ya zo ya ce wa shi zai yi shari'a, shari'an siyasa, sai suka ce oh ga Amirul Muminin, ga abun nan musulunci tsantsa ya zo. Da malam ya ce ba haka ake shari'a ba.
Shi shari'a ana, wato ana yi ne bayan addini ya tabbata, don a tsarkake wannan addini da ya tabbata, kada miyagu su shigo da miyagun abubuwa. Shine Allah ya sa dokoki wanda shi wannan dokokin zai kare wannan jamhuriya din, zai kare wannan tsari na musulunci. Suka ce ba haka ba, kawai bakin ciki ne. Ba sai kuma a lokacin suka fara cewa ho, ba ku kuka a ƙasar nan, ba ku kuka fara cewa a yi shari'a ba. Yanzu da yake kun ga ba ku ne kuka yi ba, shine kuke ma gwamna din bakin ciki. To yanzu za Allah na wannan shari'an yake a yanzu? Kun ga da ya kwaranye, ai ya kamata su ce a'a, mutumin nan ya aka yi yake gano cewa duk ba akwai matsala? Gashi ya gaya mana batun cewa ba da Kirista ake faɗa ba. Gashi an yi faɗa da Kirista ɗin, abun wannan bai haifar da wani abu ba. Sannan kuma ya ce Saddam ɗin nan ba na Allah ba ne. Mun ce ba haka ba ne. Gashi kun ga ya kamata su ce a ashe gaskiya ne. To da yanzu bari mu riƙa sauraron me yake cewa, ta yiwu fa da gaske ne abin da yake faɗi. Sai suka yi shiru, mutanen ƙasa aka yi shiru, ba a ƙara cewa kuma ba ce gaskiya ne ba, aka yi shiru. To ku gaya mu inda shari'an yake yanzu. Ba shi, ya riga ya kwaranye, dan ba ma shari'an gaskiya ba, dama aka ake shari'a ba. Ya za a yi wanda tsarin da ba na Allah ba, tsarin da an gina ne a kan cewa wato duk wani abu, wato abin da suka faɗa a cikin constitution ɗin shine duk wata doka, duk wani abun da ya saba wannan banza ne wofi, wanda ke nufin Alkur'ani a wajen su banza ne wofi. To da za a yi wannan tsarin ka ce wai a ciki za ka yi shari'ar Allah? Zalunci kenan za a yi. To shikenan, kun ga wannan misali kenan. To akwai misalai. Sannan kuma yauwa, wannan ki misalin wasu irin rudani da mutane suka shiga, malam ya ce musu ba haka ba, amma suka dage suka ce haka nan ne. Sannan kuma kafin, kamar yadda na faɗa a baya, kafin a kafa wannan, me yake da suna, checkpoint, malam ya ce ya samu labarin cewa Isra'ila sun ce a sa checkpoint, kuma duk inda suka sa wannan suna haddasa rashin tsaro ne a ƙasa. Ba a daɗe ba kuwa sai gashi duk duka duka da maganar da ba a daɗe ba sai gashi aka ga checkpoint ko ina, checkpoint ko ina, checkpoint daga nan zuwa nan. Yanzu kana tafiya ma wannan sai hana ka ma ka iya tafiya da wuri. Wannan bai sa aka ankara ba. Sannan kuma kafin lokacin malam ya ce gashi wayannan fa suna shirin za su zo su kwashe arzikin ƙasar ne, har ya ce kar ku sha mamaki, wata rana suna iya cewa su ganin cewa arzikinsu ya ƙare a can, su zo su ce su zo su mamaye wannan ƙasan, su bar 'yan ƙalilan da za su yi musu leburanci, tunda mutanen ƙasan suna da yawa, su kashe kowa da kowa. Ya faɗa kuma yana faɗin wannan ba da jimawa. Ya ce kuma sannan ban da shi ya yi maganin cewa ga shi yanzu sun fara sun bullo da wani abu wai shi Boko Haram, kuma ƙarya ne, ba wani abu Boko Haram, mai ne a kwance a Borno suna son su kwashe, da wasu irin arziki da Allah ya yi a nan suna son su kwashe. Duk maganan da malam ya faɗa bai sa aka ankara ba. An ci gaba da cewa Boko Haram, har yau akwai masu cewa Boko Haram, har sukan ce ma abun nan, in 'yan sanda suka yi wani abu ko sojoji su ce ga Boko Haram nan, ku je ku yaƙe su, kun zo nan kuna damun mu. Wato kun yarda ma akwai Boko Haram. Ana wawita hankulan mutane, mutane ma sun yarda a wawita hankulan su. Wannan bawan Allah yana ta kira, yana ta cewa ba haka nan ba ne, an ƙi a saurare shi. Sannan ana cikin haka nan ya ce, ya kuma yi maganan batun bandits na wajen su Zamfara ɗin ne, ya ce akwai su arziki ne kwance a nan, su gwalagwale, su menene da Birnin Gwari, duk malam ya faɗa. Ya ce kuma kafin abin ya yi wannan tsanani, ya ce suna abin da suke so, suna son su share mutanen wa'annan wuraren ne, su yi filin jirgin sama, su riƙa fita da arziki. To yanzu tun lokacin da malam ya faɗa an daɗe, sannan aka zo aka fara su aiwatar da abu, kuma duk wannan bai sa mutane suka ankara ba. To a yanzu wannan misali na bayar, akwai wasu misalai ma wanda ni yanzu ba zan iya kawo duka ba, dan na ce zan kawo duka ma maganan nan zai ma cika tsawo. Amma ina kawo misali ne dan mutum ya ga cewa shi wannan bawan Allah ya zo ya kira mutum farko akan mene? Akan cewa mu musulmi ne, mu zo mu yi musulunci, mu dawo ya zama ci musuluncin nan shi ke tafiyar da rayuwarmu. Kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya ga mutane musulmi ba sa aiki da Alkur'ani, ya kira su ya ce su dawo ga addini. Shi ma irin kiran da malam ke yi kenan. Musulunci yake kira gare shi, ba wai mazhaba ko wani bangaranci ko wani abu ba. Amma mutane ana ji an ƙi sauraro. In ana abubuwa kala-kala, farko da muka fara wannan, da aka fara wannan harka ɗin, suna sunan mu students, sai su ce a students ne, ko su ce yara ne ƙanana, ba su da hankali, ba su da wani nauyi, ba su da aure. Da gaske ne, kowanne mu ba shi, ba wanda ya yi aure a lokacin, ba su da aure, ba su da wani nauyi, shi yasa ma suke yi, ku ƙyale sun, suka yi aure za su bari, yara ne.
Ana cikin cewa an daɗe fa ana cewa yara ne, students ne, sai kuma daga baya sai kuma aka makala mana wai suna wai Shi'a ne, wai mu yanzu Shi'a ne. Kamar dama Shi'a ɗin ake kira zuwa gare shi, aka makala mana suna wai yanzu sunan mu Shi'a. Da haka duk abin da muka ce, sai in aka ce su wane ne Shi'a, sai su ce ai su ne wa'annan da suka ce Mala'ika Jibril ya yi kuskure ne, ya zo ba Imam Ali sako, sai ya ga sun yi kama da Manzan Allah, shikenan sai ya ba Manzan Allah. Wai haka wai mai ma'anan Shi'a kenan. Daga farko abin da suka fara cewa ba batun zagin sahabbai, sai daga baya kuma in aka ce Shi'a sai su ce ai su ne masu zagin sahabbai, suna cewa wani da wani kaza kaza haka nan. Wato abin da ake kira a kai gashi sun sani sare, amma sai suna cewa wani abu ne daban, wani abu ne daban. To yanzu tuntuni malam na ta cewa a farka, a farka, ba a farka ba. To yanzu da aka akalla wahala ya sa yanzu mutane sun farka, sun gano cewa ashe dole su tashi su yi ƙoƙarin gyara al'amarin kansu, in ba haka ba ba zai gyaru. Me ya kamata su yi? Sai su zo su amsa kiran wanda ya daɗe ya shekaru. Wasu da suke magana yanzu ba ma haife su a lokacin ba, wasu an haife su kuma sa'o'inmu ne, wasu ma abin nan mun girme su, wasu kuma ba ma haife su ba. Don haka sai ya kamata su ce a'a, in dai suna son gaskiya ne, su ce yanzu tunda mutumin nan ya daɗe yana kira a kan shi ne, duk ya sha wahalhalu kuma ya sha faɗin magana ya zama ba mu bi ba, sai abin ya zo ya faru haka nan. Yanzu mu zo mu amsa kira na a sai ana cewa yanzu mu zo mu yi abin da mu zo mu fito ne mu yi wani abu wanda zai zama cewa to don kawai neman duniya. Mu yanzu kun ga abun nan, lokacin da aka fara wannan kira ɗin, to ƙasan idan aka ba ku labarin halin da muke ciki a lokacin ko da aka fara kiran nan, za ku sha mamaki. Na gaya muku mu ɗalibai ne a makaranta, kome na ci. Ni dinna na yi makaranta, na yi secondary da na yi ana ce mishi Commercial College ne a Zaria. To kuma tun muna makaranta daga bankuna da ma'aikata suna zuwa su nemi ma'aikata. Ni tun ina makaranta na samu aiki a banki. Tun ina aji na biyar, da lokacin aji biyar ne na ƙarshe, na samu aiki a banki. Sai dai ban yi aikin ba dan na fi son ci gaba da karatu na, kuma da na samu zuwa makarantar gaba sai ban je na yi aikin ba. Amma na samu aiki lokacin a Barclays Bank, wanda yanzu suke ce ma First Bank. Kuma tun ina yanzu kana iya mafarkin dan secondary ya samu aiki. Kuma a lokacin na san akwai wanda muka yi makaranta da su wanda su aikin daga nan kawai ba su ci gaba ba. Aikin suka yi, da shi suka yi aure, da shi suka yi gida, da shi suka yi komi. Kuma idan kuma lokacin kuma wayanda suke jami'a, idan mutum yana jami'a, to shi ma ana zuwa ne a neme shi, ana ba da ko ma'aikata daga ma'aikatu da bankuna da abun nan da kamfanoni za su zo tun kuna makaranta, tun kafin ka bar makaranta ka riga ka samu aiki. Kuma idan ka gama aiki din za ka samu mota da gida, mota da gida, wato tabbas ne kawai. Har ma mukan ce gida, gida, mata, mota. Dan ko in ka samu gida, za ka samu gida, za ka samu albashinka mai tsoka, kuma za ka samu mota. Don haka kuma mutane za su so su ba yaran su ga wanda already ready made ne kawai, yana da gida, yana da mota, kuma ga albashi mai tsoka. A lokacin mu muka fara, shi yasa ma suke cewa mana kila an mana san mu ne ba mu san kanmu ga duniya nan a buɗe. Lokacin economy ɗin ƙasar na, wato tattalin arzikin yana fala-fala ne kawai, wato ana ba wani matsala kawai, ana cikin walwala sosai. Amma lokacin ne malam ya fito ya fara wannan kira, ana cewa kawai kanshi ya juye ne, haba ya mutum irin wannan dama ka samu kuma ka ce kai addini za ka yi da sauransu. Amma wanda ya fara wannan, kuma tun da ya fara aka fara wahalar da shi tun 81 aka fara tsare shi, sannan har wannan lokacin da muke ciki ga irin abubuwa da akalla wasu yanzu suna gani abubuwan da suka faru. Abun ya kai ga kisa, har da kashe yara da sauransu, kashe yan uwa, kashe masoya da sauransu. A mutum ya dage. To don Allah, in dai adalci ne, bai kamata ku mutane ku ce yanzu tun da mutumin nan ya daɗe yana wannan kiran, bari mu je mu tambaya menene mafita. To balantana akwai lokuta daban-daban da malam ya yi magana akan mafita ga Najeriya. Akwai wani lecture da malam ya ce Najeriya ina mafita, ya faɗi mafita, har ya ce ya za a yi ku musulmi, ku kuna da Alkur'ani, kuna da tsari, waɗanda ba su da shi sun ce suna neman mafita, kuma kun ce kuna neman mafita, ya za a iya zama haka nan? Duk yanzu dan Allah ba zo da bayanin da malam ke yi ɗin nan ku ba ku ji ba.
Cewa ina za ka nemi mafita wajen wanda shi wanda ba shi da mafita ya ce yana nema, kai ma da kake da mafita ka ce kana nema. In kana da mafita ka ce kana neman a wani waje, ina za ka samu mafita? Ko kai musulmi, Allah ya halicce ka, ya kawo ka duniyan nan don ka bauta mishi, ya kuma gaya maka abin da za ya kuma yi maka alkawari idan baka bi ba za ka ga bakin ciki, za ka ga wulaƙanta, kuma kafin ka je ga lahira ka cike azaba mai radadi. Da kamar a inda Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa, yake magana ga da Banu Isra'il akan abin da suka yi na cewa suna bin wasu abubuwa da ke cikin littafin su kuma suna kangare ma wasu. Sai Allah ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah ta'ala ce, shin za ku yi imani da sashin littafi ne ku kafirce wa sashi? Menene jaza'in wanda ya wannan a cikin ku? Sai kunyata da wulakanci a rayuwar duniya, sannan ranar kiyama za a kai ku ga azaba mai radadi, kuma Allah ba ya gafala ne ga abin da kuke aikatawa ba. Don haka yanzu wulakanci, khiz da baƙin ciki da takura da ake ciki, Allah ya riga ya ce in dai ka ce kai musulmi ne, yes, wani yana iya samun walwala, amma in ka ce kai musulmi ne amma kuma sai ka ƙi bin abin da Allah ya ce, kana yin wasu abin da Allah ya ce kuma kana kangare ma wasu da gangan, to Allah ya yi mana alƙawarin duk wanda ya haka nan zai ga wulaƙanta da kunyata a rayuwar duniya, sannan zai kai shi ga azaba mai radadi. Abin da ake gani kenan. Menene mafita? Mu koma ga abin da Allah ya ce, ya zama 100% za mu bi abin da Allah ta'ala ya ce, kuma shine abin da malam ya shekara da shekaru yana kira zuwa gare shi. To sannan kuma cikin maganganun da wasu suke faɗi cewa abin da ya kamata shine abin nan wai a shiga siyasa ne, duk da cewa siyasan lallatacce ne kaza kaza, wai a shiga ne a yi dumu-dumu da mu. To kada Allah, wani annabi ka taɓa gani ya zo duniyan nan sai ya zo yi abu aka Allah ya aiko shi ya ce ya zo ya canza mutane, ya zo ya kira mutane zuwa ga bautan Allah, ya kuma ce su kangare ma azzalumai su bi Allah, sai ya koma yana abun da suke yi wai dan ya canza su? Annabi Nuhu ya je ya shiga ne ya yi zalunci tare da azzalumin lokacin shi sannan dan ya canza abin da ya yi kenan? Ko kuma Annabi Lut, wai ya billah, ya je ya aikata wannan mummunan aikin da mutanen shi suke aikata dan ya gane yadda abin yake sai zo ya ce su daina yi? Annabi Ibrahim ne ya zo ya bi Lamarudu ko kuma ya bi azzalumin wannan lokacin dan ya kawo gyara? Ko kuma wani annabi ka gani, ko Annabi Isa ne da ya zo ya je ya bi azzalumi dan ya zo ya gyara al'amari? Ko Annabi Musa ya yi wannan? Ko wani annabi ka je ya yi wannan? Annabawan Allah abin da suke yi idan suka zo shine suna kiran mutane ga addinin Allah ne tsantsa, kuma ba tare da wani ɓoye-ɓoye. Shi yasa suna fara ake azabtar da su. Kuma duk wanda zai bi tafarkin su, kuma mu an umurce mu da mu bi tafarkin annabawan nan ne. Kuma shi kuma na faɗi wannan, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya zo shi ma ya je ne ya shiga Darun Nadwa na Qurayshawa, ya je ana damawa da shi sannan ya zo ya gyara? Ba haka nan ba ne. In fact sun ce mishi in yana so ma za su ba shi mulki ya zama shine sarkin Larabawan gaba ɗaya, dai bar wannan abin da yake, ya ce ba zai yi ba. Don haka ba wani annabin da aka aiko ya je ya shiga tsarin da ba na Allah ba a yi tare da shi sannan kuma ya zo dan ya zo ya gyara. Don haka wayanda suke da wannan ra'ayin sun daɗe suna wa'azi, suna kira ga irin wannan ra'ayi. Ra'ayi ne da ya saba ma na Allah. Na ji akwai wanda yake cewa idan yan uwa ba su shiga irin wannan tsarin ba, to wai matasan yan uwa nan gaban suka gano, wato suka gano wannan ne mafita gare su, to za su je shiga ne ko manyan ma ba sa so. To ai to duk wanda ya je shiga ai ya kangare wa Allah kenan. Ba wai yana bin manya ba. In ka ga yan uwa ba su shiga cikin tsarin kafirci a dama da su ba, ba wai suna dan suna bin malam akan wannan ba ne. A'a, malam shi ya kira su ne ga abin da Allah ta'ala ya ce. Da haka idan mutum yanzu ya ga dama ya je ya shiga a dama da shi ya lallace, to ba ruwan shi ba. Ya kangare ma Allah ne, ba malam ya kangare ma ba. Shi ya kangare ma Allah ne, tunda Allah bai ce wani annabi ya zo ya haɗu da azzalumai a yi zalunci tare sannan daga baya ya zo ya canza ba. In ka yi haka lallacewa za ka yi. Kuma wayanda suka shiga din ba muna gani ba su duk sun lallace ba, kuma ba abin da za su iya gyarawa don tsarin yana nan.
Tsarin ne in ka shiga, in ka wayanda ke faɗin wannan, ko ya zama sun sani ko ba su sani ba. In dai ka riga ka shiga, to za ka yi abin da suka ce ne, ba ka da iko a kanka kai ka yi wani abu daban. So ba wani abin, ba wani wannan wahayin shaiɗan ne ka ce wai ka a shiga, in ka shiga ne wai sai ka iya gyara. Ba wani gyaran da za ka yi, sai dai ka shiga kai ma a baka naka ka lallace tare da su. Abin da ake yi yana da wahala ne, shine wannan hanya ka tsaya kamar yadda manzannin Allah suka tsaya, kamar yadda manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi ya tsaya ya kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma yana faɗin haka nan aka shi da ana ce mishi al'amin, suna son shi, abun nan wanda ni ba zan iya kawo duk wannan yanzu ba. Amma yana faɗin haka suka ce maƙaryaci ne, suka jefe shi, suka yi raunata shi, suka daga ƙarshe ma suka nemi su kashe shi, ya yi hijira, suka bi shi da yaƙi, suka yi ta bin shi da yaƙi, suka yi mishi a cikin yaƙin Uhud, suka yi mishi jina-jina. Sannan kuma da sauran yaƙoƙin suka yi ta mishi har daga ƙarshe Allah ya sallada shi a kansu. To haka sauran annabawa ɗin duk ba wani wanda ya zo wanda yake wai ya zo suka ce sannu da zuwa, ai dama muna jiran ka. Wahala suke sha. Wannan ita ce hanyar wahala, kuma ita ce hanyar da za ku bi ya jama'a. Ita ce hanyar da za ku bi. Wannan hanyar da malam ke kira shi da shi yana da wahala, amma ita ce hanyar da za a bi. Inda gaske yanzu kuna son mafita, ku zo ku ce wannan, ku tambayi malam ku ce, bawan Allah, ka daɗe kana wannan kira ne, me ya kamata mu yi, ya za mu yi mu samu mafita? Kuma mafitanmu ba za mu taɓa samun mafita a wani abu ba sai a addininmu. Yanzu ko da a ce an yi wani abu ne an samu, ba ma za a samu wani mafita ba. Amma ko da ma a kaddara yanzu an samu wani, ko kuma kamar yadda ko a samu wani soja ne ya juyin mulki ya ce yanzu zai yi komai zai zama, to zai yi na kwana 2 ne kawai. In dai ba bi hanyar Allah ba, to ba zai yiwu ba, tunda wasu ma sun yi mun gani, ba zai yiwu ba. Amma dai akalla mun ga waɗanda su sun kamar yanzu wannan zamani na kawo muku magana Imam Khomeini, maganan Shehu Usman Dan Fodiyo. To kuna iya cewa ai zamanin da ne. To yanzu ga Imam Khomeini ya zo lokacin zamanin mu. Yanzu ku ba ku ga Iran ba? Ku kun san yadda Iran suke da, har ruwan gwata mutanen suna sha, ruwan sha ba su da shi, abinci ba su da shi, har ruwan gwata suna sha. Kuma in aka nuna maka hotunan farkon kafin a samu nasara, za ka ga irin gidajen da suke zaune a ciki. Kai, wato wani irin rayuwan da suke yi a nan, to ban san ko yanzu an fara yi a nan ba don wahalan nan da ya zo. Amma wahalan can mai tsanani ne. Kuma lokacin suna ƙasan na hannun Amerika ne da ƙasashen Turai, musamman Amerika. Amma da Imam ya kira irin kira irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya yi kira irin na Shehu Usman Dan Fodiyo, aka zo aka tabbata mutane suka tashi. Kun san ba wai cikin sauƙi ba ne suka tashi, a zalumin suka yi, suka tursasa da azabtarwa da kurkuku da kisa da abin da ba su yi ba. Daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya ba su nasara, ya ba shi Imam nasara, ya ba mutanen Iran nasara. Yanzu kun ga sun samu kansu. Yanzu ku ba ku ga kwanaki sun aika da su missile, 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 missile ɗin nan yaushe aka yi shi? Bayan revolution ne. Duk da can komai yadda a nan komai ana sayowa ne, su ma haka nan ne. Kuma suna da arziki kamar yadda ake da arziki a nan, amma dai duk America ne ke kwashewa. Kamar yadda nan Turawan America da su Birtaniya da su Faransa su suke kwashe mana arziki. Kuma ba ran da za a taɓa samun kai sai an yi wannan, an dawo kan hanyar Allah, an yi gwagwarmaya don Allah. To idan za a yi gwagwarmaya da Allah, to mu a shirye muke da mu ba da rayukanmu. Ko da kuka gani ana kashe mana yara, ana kashe mu, ana raunata mu, ana tursasa mu, mun daure. Kun san dalili? Don mun yi imani da Allah, mun yi imani da lahira, mun san waɗanda ake kashewa shahidai ne. Allah ta'ala ya ce, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kun gani nan an kashe mun yara na shida, amma ko da tsammani bana tsammanin sun mutu. Ni na san suna nan da rai, bana ganin su ne. Haka Allah ta'ala ya ce ko da tsammani kaka ce sun kaka ma, ya ce akwai inda ake wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, kaka ce sun mutu. A wani waje ya ce wala tasabanna, ko a zato kaka sa a zuciyanka wai sun mutu. Ni ban taba ma sawwala wai yara na wai suna cikin rami ba. Ina sawwala su ne a manya-manyan fadoji, A manya-manyan waje waje na jin daɗi. Ina fatan Allah ya kai ni inda suke mu rayu tare. Yadda suka hana ni rayuwa da su a duniyan nan, mu je can mu rayu cikin jin daɗi. Jin daɗin da suke shi nake buri nema, kuma ina burin hanyar da su suka bi. Abin da ya sa muka yarda da wannan dan alkawarin Allah ne cewa wannan duk wanda aka kashe a tafarkin Allah dama bai mutu ba, yana nan a raye. Yana shi ne ma mai rayuwa din wanda zai rayu har lokacin da Allah ya so. In ma kana jin tsoron mutuwa, to ka bada ranka a tafarkin Allah. Shi yasa muke bada rayukan. Amma mu ba za mu iya bada ranka mu akan abinci yayi tsada ko wani abu ba. In aka kashe mu, to za mu ci abinci ne a cikin kabari? To amma idan akan tafarki, akan gwagwarmayan addini ne wanda shine zai kawo adalci, kowa a raba arzikin ƙasa, kowa ya samu, har wanda da duk 'yan ƙasan, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba za a sa mutum dole ya yi musulunci ba. Za a raba arziki, kowa yadda musulmi zai samu arzikin ƙasa, haka wanda ba musulmi ba ne. Wato adalci irin wanda Imam Ali ya yi, to irin shi. To mu a shirye muke da dama da ranmu. Dama shi Allah Ta'ala ya ce ya aiko da dukkan manzanni don mene? Su zo su tabbatar da adalci a cikin al'umma. To mu akan wannan kan a shirye muke da mu ba da ranmu. Da haka idan mutane a shirye suke da amsa kiran nan, za ku gani wallahi ba za a daɗe ba inda za ku amsa kiran nan. Kiran cewa a zo a bi tafarkin Allah, a zo ya zama Allah shine a sama, shine a zo a kangare ma azzalumai. To in za ku amsa wannan kiran, to ba za a daɗe ba Allah zai ba mu nasara. Kuma a wannan amsa kiran nan, da wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba yana iya amsa kiran. Kai wanda ba musulmi ba, ka zo, akalla ba ka son zalunci, ka zo a yi da kai, sai ya zama ba zalunci. In muka samu yancin kanmu, kai ma za ka samu walwala, za ka samu naka haƙƙin. Amma me yake da suna, akalla dai ba za a sa ka dole ka yi, za ka iya yin addinin da kai imani da shi. Amma dai mu dai kuma za mu yi addinin, ba wanda zai hana mu addinin, kamar yanzu yadda ake hana mu addinin mu. To shi akan wannan a shirye muke da mu ba da rai. Masu cewa 'yan Shi'a su fito, don haka suke ce mana wai 'yan Shi'a. Mu dai sunan mu musulmi, mu ba mu muka sa ma kanmu wannan sunan ba, ku kuka sa mana. Amma tunda kun sa mana, to kuna ce mana 'yan Shi'a, to shikenan. Mu abin da ya sa muke yi shine dalili. Kun ga yanzu akwai 'yan uwanmu, masoyanmu, wanda yake wasu har mu bar duniya ba za mu taɓa mantawa da su, wanda aka kashe. Amma mun yarda mu ci gaba da bada rayuwarmu. Dalili dan ba mu yi hasara ba. Amma yanzu dan Allah muka bada ranmu akan petrol ya yi tsada, abinci ya yi wuya, in an kashe mu za mu ci abincin ne a cikin kabari? Amma idan muka zo muka yi gwagwarmaya don addini ya tabbata, in addini ya tabbata, za mu samu abinci ko ba za mu samu? Za mu samu na sha, za mu samu walwala, petrol zai zama namu, arzikin ƙasar ne. Amma yanzu Turawa suke kwashewa. Wa'annan da aka sa su, duk wanda aka sa ya zo ya yi mulki, shi yana ma Turawan aiki ne. Ba tun farko dama, tun da suka ba da yanci dama ana ma Turawa aiki ne. Shi yasa kuma mutanen ƙasa suke cikin wahala, ga arziki amma kuma ga wahala. To amma yanzu abun nan, in kun kira mu yanzu kuka ce mu mun kira, malam ya daɗe yana kira yana cewa zo a bi hanyar Allah ban shine mafitan mu, kuma an ƙi bi, kuma ana ganin wahala. Kuma malam ya sha faɗi, ya sha ce kuma mutanen ƙasar nan kullum macuci suke samu su ce ya zo ya cece su. Sai sun samu wani ruɓaɓɓen macuci sai su ce yawwa mun ga maceci. Ko yanzu da ake cin wahalan nan, inda wani macuci zai tashi ya ce wai shi yanzu a zaɓe shi, za su ce a ga macuci, ga macuci. In kuma suka yi sai su ji wahala, sai kuma ba sa dandara. Kuma malam ya sha faɗi. To tunda ya sha faɗi kuma abun yana faruwa, kuma yanzu alhamdulillah mutane wahala ya sa sun fara farfadowa. To me ya kamata su yi? Su yi abin da zai kawo mafita. Ba wani mafita da zai fito a rashin bin Allah. In fact, wahala ma za a ƙara sha. Kuma ba yadda za a yi, mu mun san hanya, sai mutum ya zo ya ce mana mu bi hanyar da ba shi bane, sai mu bi. Kuma bayan mun riga mun sadaukar da yawa, yanzu me ya rage a rayuwa din? Of course muna da matasa, wasu ma yanzu ake haihuwansu, amma su sun ga misali ai. Wani ma kila an kashe baban shi, wani an kashe dan uwan shi, wani abokin shi, wani kaza kaza, ana suna gani. To wannan sadaukarwa muna yi ne kawai dan mun yi imani da Allah, kuma mun san akwai lahira, kuma mun san an kawo mu duniya ne dan a jaraba mu, kuma akwai sakamakon jarabawan shine wata rayuwa wanda ba mu zo nan don mu zauna ba. So wannan shine makasudin abubuwan da muke yi. Daga ƙarshe dai zan yi magana, zan ce to duk dai gashi dama haka na aka saba.
Idan ana kira koyaushe, in mai kira ya zo, ku gane dole abin da ya lizamce shi shine ya yi kira ɗin, ya kuma bayyana kiran a sarari, sannan ya bi tafarkin da Allah ya ce ya bi. Ba shi da daman ya yi wani dabara, ya yi wani abu daban ba abin da Allah Ta'ala ya ce ya yi ba. Ba shakka wannan haka annabawa da aka aiko shi kuma mai kira yana koyi ne da annabawa, yana aiki irin na annabawa ne. Don haka dole abin da zai yi shine ya bayyana kira a sarari, amma hukunci yana hannun Allah ne. Kuma akwai ayan Alkur'ani cikin ƙarshen Suratul Yunus inda Allah Ta'ala ke cewa, "Kul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa ma ana alaikum biwakil." Sannan daga ƙarshe sai Allah Ta'ala ya ce, "Wattabi ma yuha ilayka min rabbik wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin." Allah Ta'ala ya ce ka ce ma mutane, ka ce ya ku mutane, lalle gaskiya ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wanda ya shirya, ya shirya don kanshi, wanda ko ya ɓace, to dama ya ɓace ne, shi ya ga daman ya ɓace. Ni kuma ba wakili ne a kanku ba, ba mai gadi ne a kanku. In na gaya muku, in kun yi, in ba ku yi ba, to wannan ruwanku. Sannan daga ƙarshe menene nasiha da wasiya da ko kuma in ce nasiha da Allah Ta'ala ya faɗa a ƙarshe? Ya ce wattabi ma yuha, abin da ya ce ma manzon Allah kenan sallallahu alaihi, kuma haka ya ce ma sauran annaba, ya ce wattabi ma yuha ilaika min wasbir, ka bi abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka, kada ka kauce, ka bi. Allah bai ce mu shiga mu yi dumu-dumu da azzalumai ba, to ka dage. Yes, hanyar yana da wahala, amma wannan ita ce hanya. Me Allah Ta'ala ce? Wasbir, because zaka sha wahala. Ya ce ka dage, ka daure, don ko zaka sha wahala in ka ce zaka tsaya a tafarkin Allah. Hatta yahkum Allah, har sai Allah ya yi hukunci. Wa huwa khairul hakim, har sai Allah, wato dan Allah shine yafi iya hukunci. To wannan shine wasiyan da Allah ya ma annabawan Allah, shi kuma ya ma manzon Allah sallallahu alaihi da kuma duk wanda zai yi koyi da manzon Allah wajen kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Da haka abin da ya hau kanmu shine mu daure mu bi hanyar Allah. Idan menene nasarar mu? In mun koma ga Allah, ya zama cewa mu ba mu kauce daga kan hanyar Allah ba dan son ranmu. Duk wahalan da za mu sha, mu sha, amma dai ba mu kauce ba. A je a ci gaba da ƙona mana masallatai. I mean, of course, mu dama ba mu da ra'ayin yin masallatai. A ci gaba don ba mu son rarraba a tsakanin musulmi. A ci gaba da ƙona mana makarantu da asibitoci da gine-gine da gidaje, a ci gaba. Amma akwai lokacin da ba zai yiwu a yi wannan ba. Ba yana nufin wai za mu sa ido wai kullum muke nan za mu ajiye jiki a ita duka ba ne. Ba ran da za mu rama. Kun sha ji malam na faɗa, yana cewa wallahi tallahi ba mu yafe ba, ba kuma za mu taɓa yafewa ba, ba mu manta ba, ba kuma za mu taɓa mantawa ba. Duk abin da aka yi mana, kowanne sai mun rama, ba za mu taɓa yafewa ba. In kun ga ba a rama ba, lokacin ramuwa ne bai zo ba. Malam bai sha faɗin haka nan ba? Ya sha faɗin wannan, kuma lalle haka nan ne. Kuma kar ku ɗauka cewa in an faɗa, ko da ma mu ba mu a duniya, a duniyan nan mun riga mun tafi, to za a rama. Lokacin ramuwan dole kam za a rama. Ba yadda za a yi a yafe, ba za a kuma taɓa yafewa. Duk wanda ke abu ya yi ta yi, kuma ya san akwai ranar biya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.